Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
So ina tsaye a nan gurin, ina so zan yi kira ne kamar haka. Abu na farko, ya kamata ku sani cewa waɗannan yara da ake sace mana, 'ya'yan musulmi ne ake ɗebewa. Har yanzu ba mu ji labarin ɗan wani Kirista ƙwaya ɗaya da aka ɗauke ba. 'Ya'yan musulmi ne ake ɗebewa, kuma a canja musu addini, a mayar da su arna, a mayar da su kafirai. An san mutanen da suke ɗiban yaran nan. Dan matsa gefe. Duk inda aka ɗauki yaro, za ka ji an ce Inyamuri ne ya ɗauke shi. An kai shi Anambra, an kai shi Onitsha, an kai shi Enugu. Kenan kaga an san ina ake ɗaukan yaran a kai su, duka an sani. Kenan binciken zai zo da sauƙi. Inyamurai ɗin nan da ake magana, wannan maganar ɗaukan yara kenan. Akwai magana ƙwaya. Duk inda ake sai da fake magani, lalataccen magani wanda aka haramta amfani da shi, to za ga Inyamurai su ne a gaba wajen yin wannan magani da kuma sayar da wannan magani. Yanzu duk ƙauyukanmu idan ka bi, galiban su suke bayar da magani, su suke yin allura, su suke karɓan haihuwa. A cikin ƙauyen da mota ba ta shiga, za ka tarar da Inyamuri yana bayar da magani, yana sai da magani a wurin. Su mana illa a nan, kuma sun zo suna ɗebe mana 'ya'yanmu musulmi suna sacewa. So muna kira ga gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya, wallahi wallahi akwai hakkin al'umma a kanku. Ku bi kadu akan wannan abun, yayi yawa, ya wuce gona da iri. Shugaban ƙasa musulmi, shugaban sojoji musulmi, shugaban 'yan sanda musulmi, shugaban SSS musulmi, wane ne wane ne musulmi. Amma yau ga 'ya'yan musulmi nan sun zama bayi, ana tallan su, ana sayar da su, ana kama 'ya'yanmu, ana zuwa ana cinikin su 70,000, 80,000, 100,000. A local government guda ɗaya a Kano, a ce wai a Nasarawa local government kawai a ce an saci yaro guda 90, kuma ana ɗebe yara hatta jarirai. So muna kira, lalle ne a bi mana kadu, a taimake mu akan wannan al'amari, don samar da mafita akan wannan lamari zai taimaka ƙwarai wajen samar da zaman lafiya a Najeriya. Don wallahi ba za mu zuba ido suna zuwa suna ɗebe mana 'ya'ya suna mai da su kafirai muna bari ba. Wallahi ba za mu zuba ido ba. Dole ne a bi kadu a tsayar da wannan abun. Kuma ba su daina ba fa. Yanzu ko sati 2 da suka wuce a nan airport an kama yarinya 'yar wata 6, wata ta ɗauko ta za ta hau jirgi da ita, za ta bi da ita. Kenan ba su bari ba. Abu na biyu, muna kira ga masarautun nan namu na Kano ga baki ɗayansu, masarautar Kano, masarautar Bichi, masarautar Rano, masarautar Ƙaraye. Wallahi tallahi akwai hakki na al'ummar musulmi a nan Kano aka fi wannan masifar. Wallahi tallahi muna muku addu'a, Allah taimake ku, ku tsaya ku bi kadu. Wallahi ku fito ku yi magana akan wannan. Duk da maganganun da muke ji suna fitowa waɗanda suke Allah wadarai da su, ba maganganu ne na ƙwarai ba, amma duk da haka 'ya'yanku ne, jikokinku ne ake ɗebewa. Ku fito ku yi magana, ku fitar da magana guda ɗaya akan harkar sace yaran nan. Abin nan ya wuce gona da iri, ya wuce ka'ida. Muna kira ga samari matasa, duk wanda zai iya shiga WhatsApp ko zai shiga Facebook, "Bring back our children" shine abin da za ku yi ta rubutawa. Bring back our children. Muna da hotunan yaran nan da sunan iyayensu da aka sassace musu, duk yana nan a WhatsApp, duk yana nan a Facebook. Ku ɗauka ku yi ta faɗa, haka duniya za ta yi. Kuma daga nan har kotun koli, wallahi sai mun je akan nemo mana hakkin waɗannan yara namu. Muna kira ga gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga hidimar musulunci ta zo, waɗannan tashoshi na manyan motoci da suke Sabon Gari, a ɗauke tashoshin nan, ba mu da buƙatar su, a mayar da su tashoshin gwamnati, a mayar da su tashoshi na gwamnati, a mayar da su unguwa uku, a mayar da amma su shigo ba a sanin me suka shigo da shi, ba ɗan sandan da ya sai cikin ɗinsu.
Ba kwastam ɗin da ya yi sai cikin ɗinsu. Sannan idan za su fita ba a san me suka ɗauka ba. A yi ta ɗebe mana 'ya'ya a cikin wannan manyan motoci. Ba mu yarda da su ko kun yarda da su? Kun yarda da su? A dawo da su cikin tashoshi na gwamnati, a rinka cikin ɗinsu kamar yadda ake cikin ɗin kowace mota. Ba wai a ware su a ƙyale su suna zuwa suna wato wata kitimurra da ba mu sani ba. Ba mu da gamsuwa da su. Garinmu ne, muna da hakki mu faɗa an zalunce mu, kuma an san inda ake kai yaran nan. So wannan shine kira da muke yi wa gwamnan Kano a matsayinka na hadimul Islami. To ga hidimar musulunci, kada ka bari a ɗauki ranka ba kai mana wannan aiki ba. A taimaka mana, lallai ba mu amince da tashoshin nan ba. Abin ya wuce gona da iri, zaluncin ya yi yawa, cutar ta isa, ana kama mu, ana sai da yayanmu. Muna Najeriya, ba baƙi ne mu ba. Har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. So muna nan ba za mu daina magana ba, za mu ci gaba da magana. Bring back our children. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunda na fada zan jaddada, yara manyan mu da tije duka zan harhada. Ba mu da kishin kanmu, mu muke raina kanmu, ba al'ada ba ci mutunci har da addinin mu. Allah ya yi sana. Don abin ya cutar da zuciya na, an samu ciwon da ya fiya taba dukiya na. Yana da kyau mu saya mu ji na ka kwana. Mu fito kanmu da kwarkwatanmu, mu yi magana ta yadda dole za a ji mu. Amma kowa ya shiru, da ta siyasa ake da tuni mu tattaru. Mu yi ta ihu billahi kaman kadangaru, amma an taba addinin Allah mun yi shiru. Idan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji. Na fito in yi bayani don duniya ta ji. Ni kadai gefe na ba mace ba namiji, zuciya ta hana an tsaya neman agaji. Kan addinin Allah ban ki ban yi damage. Gargadi, ku yi addinin ku bi namu. Akan meye kuma kuke sace yaranmu? Ko so kuke hankali ya tashi, ko kuma so kuke wani ya rasa ran shi? Fada dauna fada abun ne da ban haushi. Duk musulmi ƙwarai dole a yau ya nuna kishi. Za a zauna lafiya inda yayan su ne, ko kuma suna tunanin cewa muna tsoron su ne. Ko da yake laifin manyan yankinmu ne, naka shi ke ba da kai. Wannan zancen eh haka ne, banda haka ganin kuda za a yi mana haka ne. Akun mai bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.